Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, sahun baya kashi na 15. Annani, na yi magana baki ce komai ba. Kaga Sagir, idan kana da abin yi ka je ka yi kawai. Kar ya dawo ɗin ya ta zama a can. Shiru Sagir ɗin ya yi yana kallon mahaifiyar tashi, zuwa can ya ce, "Yanzu Munira ta raba ki da ɗanki kenan?" "Eh, ta raba mu, ai kuwa ba zan aure ta ba." Cikin sauri ta kalle shi sannan ta ce, "Saboda me? Kar ka ma soma irin wannan maganar, ko da wasa ban santa." Ananin, ta yaya zan ga farinta bayan na san ta dalilin ta kike fushi da Sadiq, shi ma kuma ya sani, kuma ita ce ta haɗa komai. Wallahi ji nake kamar in mata doka, sa'anta ne shi ko me, ina ruwanta? Ban gane ina ruwanta ba, ai abin da Munira ta yi abu ne wanda ya dace sosai. Yanzu ba don ta yi magana ba an yi mishi tsawa ba, komai na iya faruwa. Bilkisu ni na sha nono na bar wa uwarta, haka ma Hafsat mahaifinku ne ya rage wa uwarta nono, shi mahaukacin ina ne. Ananin, ki mai uzuri, wallahi Sadiq magana na mishi wahala, sai dai idan yaudaran shi suke yi. Wani irin murmushi mahaifiyar tasu ta yi sannan ta ce, "Eh sosai, da yake laifi tudu ne, dole ka take naku ka hango na wani, amma in ban da rashin son gaskiya har mace ce za ta yaudari namiji? Sadiq fa ba yaro ba ne, ko kuwa kana nufin sai mu ji irin wannan babban laifin nasa mu yi shiru saboda ba 'ya'yanmu ba ne yake taɓewa ko? Ni tsoron da nake ji ma kar a ce mai aukuwa ta auku." Kash Annanin, dan Allah ki bari, babu abin da ya faru. Ita fa Munira ko riƙe mace ta ga yayi a haukanta za ta iya faɗin haka, kuma Sadiq yana da wannan ɗabi'ar tun bayan da ya dawo daga karatu. Sosai nutsuwa ta shiga Annanin, wani sanyi ta ji cikin ranta, a fili ta ce, "To Allah ya sa ba abin da ya faru, amma ka bar ganin laifin Munira dan Allah." Annanin, sai na hukunta ta Allah, ai ba sa'anta ba ne shi ɗin, yayana ne, me yasa ni bata gaya min ba? Wannan ai rashin kunya ne da za ta je ta tari abbannin dukkaninsu ta faɗa musu. Idan wata nake nema a waje ta haka kuma sai kun ce ba ta da kunya. Wannan kuma daban Sagir, da kai da Sadiq ɗin da Munira duk ɗaya ne, kuna da kusanci sosai, kuma ba ta kallon Sadiq a matsayin yayan wanda za ta aura har yanzu, kallon yayanta take mashi, haka ma baban naku ai babanta ne, har gobe tana da damar da za ta iya tararsa ta gaya masa matsalarta. Wannan ba laifi ba ne, ubanta ne, kuma kalmar rashin kunya ka aje ta a nan, ban so na ji wani ya ji ta a bakinka. Zama muke fatan ku yi na har abada, ba wasan yara ba. Shi kuma Sadiq ai ba korarsa aka yi ba, bikonsa ka je yi ne ko me? To idan ta kama ki je ba sai ki je ba, ɗanki ne ai, kuma ke ma na san daurewa kawai kike, kin damu da shi wallahi. Idan za ki ɗauko mayafinki ki je ki ɗauko shi kawai ki tashi. Cikin turɓune fuska yake maganar, don haka ta yi murmushi sannan ta ce, "Ɗauko shi zan yi ma? To ɗauko min zani na in je in goyo shi." Wucewa ya gaban akwatin ta ya buɗe ya ɗauko zani yana miƙa mata tare da faɗin, "Gashi, to mu je ka raka ni, bari in ɗauko mayafi." Wucewa ya fuskar shi har yanzu a ɗaure tare da ɗaura zanin a kan shi. Bayan shi ta bi da kallo yayin da cikin ranta take ƙara jin tsananin son 'ya'yanta guda biyu rak da Allah ya bata. Sadiq yana da baki sosai, kuma sosai yake sakin jikinsa da mahaifiyarsa kamar wata ƙawar shi, saɓanin Sadiq da bai san magana. Ko da mahaifiyar tasa ma mawuyacin abu ne kaji yana hira, sai dai magana sama-sama. Cikin gidan ma bai cika shiga ba.
Sau da yawa sai dai ita ta neme shi idan ta so ganin shi, sai dai duk da haka tana jin shi sosai a cikin ranta. Bayan ta gama shirya wayarta ta ɗauka ta danna sannan ta kara a kunnenta. Ba jimawa ta fara magana. Ranka ya daɗe, ina neman izini ne wajenka. Cikin murmushi ya ce ina jinki. Ta ce za mu fita da Sagir ne yanzu. Zuwa ina? Sagir ne ya matsa min sai mun je bikon Sadiq. Wata 'yar dariya ya sannan ya ce a dawo lafiya. Godiya ta yi sannan ta kashe wayar tana mai gyara zaman lafayanta. Hajiya Fatima kenan, kyakkyawan mata faratas da ita. A farfajiyar gidan ta hangi Sagir zaune cikin motarsa. Har yanzu zanin na bisa kan shi. Bayan ta shiga ta zauna ta ya tada motar yayin da suka shiga hira har suka isa gidan. Daɗi sosai Sagir ya ji da ya ga motar Sadiq, bai taɓa tunanin za a same shi ba, kawai dai ya bari su zo ne ko bayan nan ya ji labarin ta zo zai ji daɗi. Ganinsa kuwa a gida abin ya sa shi farin ciki sosai. Sakowa suka yi suka nufi ciki tare da sallama yayin da suka ji Sadiq na amsawa daga can ciki. Cikin suka nufa, Sadiq gaban madubi yana taje gashin shi ya juyo ya kalle su. Ganin annaninsa ya saurin sakin murmushi ƙarasawa ya. Ƙarasawa take yayin da Sagir ke warware zanin har suka isa gaban shi. Bayan ta ta juya masa tare da faɗin na zo biko, zo kawo. Sagir ma bayan Sadiq ya wuce ya buɗe zanin yana faɗin yau goyo za a yi maka, ka hau baya. Kallon bayan annanin Sadiq ya yi tare da fashewa da dariya, hannunsa ya miƙa ya dafa kafaɗarta yayin da ya rungumo ta jikinsa yana faɗin na gode annanin. Cikin murmushi ta ce ba komai, Allah ya ma albarka. Amin annanin. Ƙara rungume ta Sadiq ya yi yayin da tsayin shi ya ƙare wa nata. Haka Sagir kusan tsayinsu ɗaya da Sadiq, sai kauri da Sadiq zai gwada mishi. Don haka sai mahaifiyar tasu ta yi can ƙasa don yaran nata tubarkalla dogwaye ne. Sagir ne ya taɓa Sadiq yana mai nuna masa zanin hannunsa tare da nuna bayan Annanin. Murmushi Sadiq ya sannan ya girgiza kai alamar a'a. Annanin kin ji wai ba zai hau ba, wallahi da ni ne hawa zan yi. To hau mana na bar maka, cewa Sadiq da ya faɗa idonsa cikin na Annanin ɗinsa. Bayan Annanin ya koma tare da faɗin doka. Dukawa ta yayin da Sadiq ya amsa zanin hannun Sagir yana mai cike da murmushi ya buɗe kamar yadda Sagir ke yi. Hawa bayan nata Sagir ya yi yayin da Annanin fuskar ta cike cike da murmushi. Zanin Sadiq ya rufa a bayan Sagir yayin da Annanin ta kama tana ƙoƙarin ɗaurewa tana faɗin wannan zanin aiko ba zai rutsa mu ba. Sadiq kaɗai ce ka bar masa ko? Jin yadda take maganar cikin nishi Sadiq ya ce tare da fashewa da dariya. Ƙoƙarin miƙewa ta tana riƙe da sama yayin da Sagir yake faɗin ya za ki miƙe baki ɗaure ni ba. Ai saman ma ban ɗaure ba Sagir, bari dai mu miƙe tukunna. Dariya kawai sai Sadiq ke yi har da hawaye yayin da Annanin ke ta nishi cikin ƙoƙarin miƙewa. Wayyo Allah na fara ta fara faɗi yayin da cikin matsananciyar dariya Sadiq ya fara faɗin Sadiq Sagir sauka. Ƙara kwantar da kanshi yana faɗin ni a'a sai ta goya ni. Yayi zanin Sadiq ya cikin tsawa tare da dariya ya ce zan naushe ka fa. Ni a'a ka sauka Allah zan naushe ka ya faɗa. Dunƙule hannunsa ya yayin da Sagir ya tashi a guje ya nufi ƙofa. Zaman dirshan Annanin ta yi a ƙasa tana mai da numfashi tare da faɗin wayyo kamar an ɗaura min dala da goron dutse a bayana. Cikin dariya sosai Sadiq ya ce sannu. Sagir kuwa yana daga bakin ƙofa yake faɗin don ma ba shi ba ne ya hau. Har yanzu dariya Sadiq ke yi sai ya kalli Sagir ya kalli Annanin ya yi dariya. Ƙura masa ido Annanin ta yi sannan ta ce su Sadiq an ga mugunta to tashi mu je. Annanin ofis zani idan na tashi sai na yi gida. A sam ka zo mu je kawai. Da mun je sai ka wuce abinka. Sagir ne ya kama akwatunan su ya fice da su gaba ɗaya motarsa. Ko kafin su fito ya wuce, su ma tahowa suka yi suna hira sama-sama.
Bayan sun isa gida gaba ɗayansu a fat ɗin Hajiya Fatima suka haɗu, kicin ta wuce ba jimawa sai ga ta da ɗumamen tuwo inda ta dire a gaban Sadiq da Sagir. Ku wanko hannunku ku zo mu ci yau mu tuna da da. Cikin sauri Sagir ya miƙe yayin da Sadiq ya yamutsa fuska, gaskiya ni ban ci sai ka ci Allah, Annanin ta faɗa tare da sake cewa maza ka wanko hannu. Miƙewa ya har yanzu danne-danne yake yi cikin wayarsa. Bayan ya wanke hannun ne ya dawo ya samu Sagir a gaban tuwon zama ya har yanzu wayarsa yake kallo. Hannuwan Nanin ta miƙa ta amshi wayar sannan ta ce ci abinci malam. Hannu ya sa ba don ransa ya so ba yayin da suka saka Annanin a tsakiya. Sai dai yana fara cin tuwon ya ji wani daɗi ya ratsa shi, rabon shi tun yana ƙaramin yaro. Ganin yadda yake cin tuwon Sagir ya tuna da lokacin yarinta, don haka ya tura hannunsa cikin na Sadiq ya ƙwaƙule tuwon da ya gutsuro. Ɗagowa Sadiq ya kalle shi ya ce me haka? Tsayawa Sagir ya cak yana kallon ƙofar da tuwo ciki a bakin shi. ‘Yan mata uku ne suka shigo, Lubna, Aliya da Munira. Shigowarsu ya yi daidai da lokacin da Sadiq yake zabgawa Sagir a rara. Annanin suka gaisa bayan ta amsa ta yi musu tayin abinci, sai dai ƙin ci suka yi yayin da suka mai da hankalinsu gurin su Sagir da suke ta kici-kici da tuwo. A daidai wannan lokacin Annanin ta dawo da hankalinta wajensu, ganin yadda suka yi sai tsokanar Sadiq yake cikin ƙwace lomar da ya gutsuro ta ce to fa sannunku da aiki. Dariya Aliya ta fara yayin da ta ƙura wa Sadiq ido, Lubna kuwa kanta ta ɓoye cikin dariya yayin da Munira ta yi musu ƙyar cikin harare-harare. Sagir ka bari ban sofa. Zafi ne yaya ban iya gutsurowa shi yasa. Cikin tsawa ya ce ai kuwa ka ƙara zan naushe ka. Ƙarawar ya yi yayin da Sadiq ɗin ya kai masa naushi da hannunsa da yake cin tuwon. Riƙe hannun ya yi bayan ya isa bakinsa ya ɓata mishi riga da miya. Aliya ke ta faman dariya yayin da Annanin ta miƙe tana faɗin ni kar ku taka ni. Lafiya ce ta ishe ku. A guje Sagir ya fice yayin da Sadiq ya miƙe idonsa ya haɗu da na Aliya da take ta faman dariya. Haɗe fuskarsa ya yi sannan ya wuce yana faɗin ke zo nan. Har ya fice Munira rarar bayan shi take yi. Bayan ya wanko hannunsa ya dawo ne yana kallon Aliya cikin haɗe fuska ya ce ba cewa ne ki biyo ni ba. Cikin murmushi ta ce to ai zuwa zan yi ka dawo. Ai zuwa zan yi ka dawo. A tsaye suke dab da juna yayin da Lubna ke gyara wajen da suka gama cin abinci. Wa yake wa dariya? Hannunta ta sa biyu ta rufe fuskarta yayin da Munira ke kallon su kamar ta samu CCTV cikin harare-harare. Hajiya Fatima ce ta ce ko take ma dariya? Ta ga ƙartai na shirme. Ido ya zuba mata sosai kasa kallonsa ta yi. Ta durƙusar da kanta ƙasa cikin murmushi, shi ma wani irin murmushi ya yi yayin da duk ɗakin aka bi su da kallo. Ƙara matsawa ya dab da ita a hankali ya miƙa hannun shi ya kamo ƙasar rigarta wanda ya sauka kan siket ɗinta kaɗan. Hannunsa na dama da ya damƙo yanzu ya sa a ciki bayan ya tattaro rigar ya shiga gogewa. Tsayawa cikin tsayawa Annanin ta ce me haka Sadiq? Ta sai goge hannun yayin da ya fusgo ɗan kwalin atamfar da yake ɗaure a kanta ya goge fuskarsa da shi yana faɗin dariya ta min Annanin. Sakin baki tai tana kallon shi lokacin da yake faɗin zan je in dawo ki shirya kin ji. Juyawa ya fice yayin da Munira ta kanne idon ta ɗaya tana ganin fitan shi ta ce kan bala'i cap ijan lallai. Aliya kuwa tare da ɗan kwalin nata ta ɗauka wanda ya jawo mata fuska wanda ya rufa mata fuska sannan ta fice tana faɗin wanka ya zama dole. Ananin kuwa faɗi take na bani ni Fatima halin Sadiq sai shi. Lubna dariya take tana faɗin salon soyayyarsa kenan ko Umma. Dan yana son ta sai ya goge hannu a rigarta ya zo ya goge a mana. Tsaki Aliya ta ja tare da faɗin Umma wallahi inda ni ce sai dai ya tafi wanka ni ma in tafi ba zan yi ni ɗaya ba wannan ai wulaƙanci ne. Ai na sani Munira ba sai kin faɗa ba Ai halin Sadiq sai Aliyar. Lubna ce ta ce, to jarababbiya. Ba wani jaraba. Miƙewa ta tana ƙoƙarin fita tana ci gaba da maganganu. A saman mota ta hangi Sagir zaune wajensa ta nufa yayin da yana ganin ta nufo shi ya ɗaura fuska. Yaya har yanzu fushin kake da ni? Eh, ina fushi da ke. Da ke Munira, bana jin daɗin yadda kike min. Jim ta yi sannan ta daɗa matsa gaban shi. Shikenan yaya, tun da har wani zai haɗa ni da kai, ni ban iya zauna shiru ba gaskiya, shi yasa na ta magana da mutane, kuma shi ne ya ƙi magana da ni, to da wa zan yi magana? Amma tun da ka jawo shi na ka yi haƙuri. Ina zuwa Munira, Sadiq sa'an ki ne shi da za ki ce dole sai kin yi magana da shi? A'a, amma ai kai ma ba sa'ana ba ne, kuma ai muna magana muna magana, sai ya dinga wani ɗaurewa. Tsaya tsaya Munira, tsakanina da ke daban, tsakaninsa da ke daban, kar ki ƙara haɗa. Ni aurenki nake son yi, shi kuma yayana ne, wannan nake son ki sa a cikin ranki. Cikin turo baki ta ce ai na san yayanka ne, ba sai ka min gori ba. Ban ce dama ina son ya zama ɗan uwana ba, me zai tsinana min to? Shikenan kuma ki wuce ki ban waje tunda rashin kunya kika zo da shi. Hawaye ta fara sharewa, shikenan tunda ya haɗa mu, daman ai ya ƙi jini na. Juyawa ta kamar za ta tashi sama. Zo dawo nan. Juyawa ta tana kallon shi, kika ce Sadiq ya haɗa mu? Eh mana, ke da kika haɗa shi da iyayen shi fa. Ba sharri na mai ba ai, kuma ramawa ne, tsirkun da ya ma nima na rama. Dariya Sagir ya yi cikin ransa, a fili kuwa cewa ya kin yi na farko kin yi na ƙarshe, idan kika ƙara za mu samu matsala. Cikin kawar da kai ta ce na ji ɗin. Kawar da kai ta yi can gefe yayin da Sagir ya ajiye zuciya tare da faɗin to me labari. Juyowa ta yi ta dallara masa harara tare da sake juyar da fuskar ta can gefe. Murmushi ya sannan ya ce ban san kina rarata ba har sai na ga idonki ya faɗo ƙasa. Murmushi ta yi kaɗan, ai ka san ba zai faɗo ba shi yasa ka faɗa. Ɗazu na ga wasu kamar ƙananan yara suna damba a kan abinci. Cikin sauri ya ɗauke kansa can gefe cikin nuna alamar fushi yake. To fushi kuma kake wai? Ba dole in yi fushi ba, ba ki jin magana ta, na fa ce na bari. Yadda ta tsare shi da ido ne ya murmushi tare da cewa Allah ya sa da gaske ne, mu je raka ki. Ba na so, ya ce to shi kenan sai an jima. Saman motar ya koma ya zauna yana mai kallonta har ta kusa shiga faɗinsu ta tsaya. Yaya Sagir zo ka ji. Shi ma buɗe murya ya ce ba zan zo ba, idan kin matsi ki dawo. Juyawa ta tana faɗin kada ka zo ɗin. Yana kallon ta har ta shiga fat ɗinsu yayin da yana ƙoƙarin barin wajen. Saƙonta ya shigo wayarsa. Yaya Sagir gobe zan koma makaranta. Allah ya kai mu ya tura mata sannan ya tashi ya bar gidan gaba ɗaya. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.